Tana kashi na 56. Ta ce ba wani abin ba ne ba fa, wai cikin ne yake bata wahala, kuma ba za ta koma gidanta ba saboda bata so mijinta yana takura mata. Shine fa tun ɗazu nake faɗa mata haƙuri ake yi. Okay, ke shirya na mayar da ke yanzu. Kowace mace ai haka take haƙuri. Ɗauko hijabin ki, ka bar ta tayi kwana ko biyu ne kafin nan ta warware ko, cewar Zara tana kallon shi. Dan daga yanayin maganar Bilkisu ta gane ƙarya take. Akwai wani abin da suke ɓoyewa. Tana dai fatan ba matsala ta fara samu a gidan mijinta ba daga yin aure kuma. Me yasa ba za ta tafi gida ba? So kike mami ta ɗora min laifi? Cewar Ammar yana kallon Zara. Kai ta girgiza tana faɗin, tun daga ka ta zo nan bata je wajen mahaifiyarta ba. Ka san tana da dalili. Ka bata lokaci mana. Shikenan, da haka ya ja hannun Zara suka wuce ciki. Mu je ɗaki, mun gode wa Allah. Ta gaban goshi ta saka baki. Na san da ba zai yadda ba. Ita dai Fatima bata ce komai ba, ta nufi bedroom, jikinta duk ba ƙwari. Gani take idan aka san halin da take ciki dariya za a yi mata. Yanzu Bilkisu, idan yaya ya ga ban tafi ba fa, ba laifi ke ba ne ai. Shi Hafiz ɗin ne ce ki dawo gida. Kawai ƙarya zaki yi ki ce ya bugo miki yayi tafiya, shine ke kuma ba kya jin daɗi, ga ciki, sai kika ce zaki zauna da shi da ni, shikenan fa. Amma kuma ta yaya hakan za ta faru? Bilkisu na murmushi tace, gobe zaki kira mami ki faɗa mata, ni kuma zan sanar da Amar in ce kiran ki ya ce is urgent, zai wuce UK, zai ɗan kwana 2 ko bai yi ba. Kasancewar bata da wani option ya saka ta faɗin yayi. Yawa, ki yi haƙuri, ki yi ƙoƙarin cire komai, kar a mana dariya, kin san muna da magauta da yawa. Gyaɗa kai kawai Fatima tayi, tana jin zuciyarta na zafi sosai. USA, Mustapha na zaune yana kallo dan bai da aiki yau ɗin. Haidar zaune a tsakanin cinyoyinsa, shi ma ya kafe TV da idanu kamar ya san me ake yi. Doorbell ya ji, kallon ƙofar yayi dan shi dai ya san bai da appointment da kowa. To waye? Kafin ya tashi aka ƙara dannawa. Ɗaukar Haidar ya nufi ƙofar ya buɗe, cike da mamaki yake kallon ta, har ya manta rabon da ya ga wannan fuskar. Kasancewar ana sanyi ya saka ta shigo da sauri tana faɗin sorry. Rufe ƙofar yana saka Haidar a kafaɗa ya ce, lafiya dai Mustapha? Na zo mu sorting everything out, dan Allah ka yafe min. Wallahi tun bayan abin da ya faru ban sake samun kwanciyar hankali ba. My dad passed away 8 days back. Ni da mom ɗina za mu koma Niger gobe, that's why I'm here. Dan Allah ka yi haƙuri. It's okay, ai na faɗa miki tun ba yanzu ba. Ni na yafe miki tuntuni. Allah ya ji kan Abba. Amin ya Allah, ta amsa tana goge hawayenta. You can leave, ya faɗa yana nuna mata hanya. Ji ta kamar ta yi ihun takaici saboda abin da ta yi. Yanzu Mustapha har korarta yake a gidan shi. Maybe da ta bi komai a sannu da yanzu ba wannan zancen ake ba. Da a ce ta bi komai yadda ya dace, da ba mamaki yanzu ta yi winning heart ɗinsa, saboda ta san ya ɗauke ta da muhimmanci, amma ta ci amanar shi. Numfashi ta sauke a hankali sannan ta fita tana jin kuka yana zuwar mata. Yanzu ina za ta kai tarin soyayyar shi? Ta yaya za ta fahimtar da shi ta tuba? Aisha da ya sani ba ita bace yanzu. Tana ƙaunar Mustapha sosai, amma ya za ta yi? A cikin sanyi ta tsaya tana jin sam sanyi baya damunta kamar yadda abin da ke cikin zuciyarta ya addabe ta. Mustapha har ya manta da fitar ta ya ji saƙo ya shigo masa. Dubawa idan ya yi tunanin wani abu ne mai muhimmanci. Saƙon Aisha ne. Ƙaramin tsaki yana buɗewa. Na san na yi abin da ba za ka taɓa mantawa ba Buddi, amma ina neman alfarma ka yafe min. Wallahi na canza. Aisha da ka sani a da ba ita bace yanzu. Na san ban kyauta ba kuma na cancanci abin da kake min a yanzu, amma dan Allah ka tausaya min. Wallahi zan iya mutuwa saboda soyayyarka. Ina ƙaunar ka sosai, Allah da gaske nake, kuma a shirye nake da duk hukuncin da zaka yanke in dai zaka aure ni. Buddi, ban taɓa yi wa ɗa namiji irin soyayyar da nake maka ba. Ina waje ina jiran ka. This girl is not serious, ya faɗa a fili yana tashi ya nufi ƙofa. A tsaye kuwa ya ganta cikin sanyi. Aisha, ya kira sunanta, da sauri ta jiyo tana kallon sa. Sneezing ta fara yi. Me yake damun ki ne? Me yasa ke abu kamar ƙaramar yarinya? Kin san illar sanyi da ya shiga jikinki, ba sai na faɗa miki ba ko? Ba ta ce komai ba sai kallon shi kawai da take shigowa ciki. Hakan ya saka ita ma ta shigo tana kulle ƙofa. Gyara Haidar hular kanshi yana kallon ta ya ce, zauna mu yi magana. Zama tayi tana rawar sanyi. Ɗaki ya shiga ya ɗauko mata ta rigar sanyi yana faɗin, canza zaki fi jin daɗi. Karɓa tayi ta cire rigar sanyin jikinta ta saka wadda ya bata. Room heater ya kunna sannan ya dawo ya zauna yana kallon ta da kyau. Ya ce, na yafe miki kuma ni ban riƙe ki ba. Sorry Aisha, ki yi haƙuri. Na san yadda wani yake ji idan yana so ba a san shi. Ki yi haƙuri, Allah zai baki wanda ya fi ni, kin ji ko? Kuka ta fashe da shi sosai tana kallon shi. Haidar ma kallon ta yake. Ki yi haƙuri dan Allah, ni bayan friend babu abin da na ɗauke ki, kuma hakan ba zai canja ba. Ina so ki saka a ranki someone better than me zai zo cikin rayuwarki. The right person, Aisha, but you are the only Buddi. Dan Allah ka bani chance in yi proving ɗin kaina please, ta faɗa cikin kuka.
Bana so in yi breaking heart ɗinki Aisha. Ki yi haƙuri, I'm not interested. Kuka ta fashe da shi tana tsugunna bisa gwiwoyinta. Tun kafin ta kai ga yin magana Mustapha yi saurin cewa, "Please Aisha, kar ki bani kunya mana." Kuka kawai take yi, bakinta ya kasa furta komai. Shi ma Haidar kuka ya fara dan tsoro ya fara ji. "Ki daina kuka dan Allah." Bata ce komai ba, ta miƙe tsaye tana goge hawayenta. Ta ce, "Na fahimta, thanks a lot." Rigar sanyin shi ta cire masa, ta ɗauki nata ta fice. Ajiyar zuciya sauke sosai ta bashi tausayi dan ya san son wanda baya son ka ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Rarrashin Haidar ya fara yi dan ya ƙi yin shiru. Aisha kuwa tana fita bar shop ta je, bata bar wajen ba sai yamma liƙis, sannan ta koma gida a matuƙar bige. Niger, Zara na kwance akan gado, kasancewar Sunday ne ba school, tunda ta tashi take jin jikinta sam babu daɗi. Gashi Ammar baya gida, ta kira shi no answer. Bilkisu ce ta shigo ɗakin nata tana sanye da hijabi dogo har ƙasa. "Anti Zara, dama zan raka Fatima asibiti ne, kuma na kikkira wayar Hubba bai ɗauka ba. Shine nace bari na sanar miki kafin mu tafi." "Okay," ta amsa ba tare da ta kalle ta ba. Ita ma fita ta yi tana taɓa baki. Zara na kwance har wajen 4 PM ta kasa cin komai saboda tashin zuciya. Ita dai tana hoping ba ciki ne da ita ba, dan she's not ready for that. A wannan condition ɗin Ammar ya shigo ya same ta. "Are you okay?" ya faɗa yana taɓa goshinta. "Babu zafi, amma kana ganin fuskar ta ka san bata jin daɗi." Zama yana faɗin, "Me ya same ki?" "Ba ni da lafiya tun safe," ta faɗa kamar dole aka yi mata. "Subhanallahi, me kike ji?" Cewar Amma cike da damuwa. "Nausea and weakness," ta bashi amsa tana lumshe idanuwanta. Hannunta ya riƙo yana faɗin, "Since when? Kuma kin yi amai ne?" "Ban yi ba, kawai tashin zuciya ne, kuma na kasa cin komai, wani lokacin ma sai dai na tofar da yawu, bana iya haɗiyewa." "Since when? Rabon da ki menstruation?" Kallon shi ta yi, sai kuma ta gyara kwanciyarta ta ce, "Me yasa kake min wannan tambayar? Ni fa ban ce maka ciki ne da ni ba." Murmushi mai sauti yana kallon ta cike da soyayya ya ce, "Ni ma ai ban ce ba, kawai tambaya ce, ki bani amsa. Ni fa tunda na haifa Haidar sau ɗaya na yi, kuma just 3 days maimakon 6 to 7 days ɗin da nake yi." Gyaɗa kai yana sauke ajiyar zuciya. Har yanzu murmushin fuskar shi ya ƙi gushewa. "Menene wai kake ta murmushi?" "Nothing, an jima ki shirya mu je pharmacy ɗin da nake nan kusa a duba ki." Bata masa amsa ba, ta rufe idanuwanta. Kasa tashi yana fatan a ce abin da yake tunani ne, da yafi kowa murna kuwa. Sai bayan sallar magariba sannan su Bilkisu suka dawo. Lokacin Zara da Ammar za su fita. Da idanu kawai ya bi su kafin ya maida duban shi kan Zara. Ya ce, "Ina suka je? Ta faɗa min wai za su je asibiti, ta kira wayarka baka ɗauka ba." "Na kira ta ai, me yasa bata ɗauka ba?" "Ina zuwa," ya faɗa yana bin bayan su cikin gida. Ita dai Zara shiga mota ta yi ta zauna. A ɗakin Bilkisu ya same su yana kallon ƙanwar shi. Ya ce, "Ina kuka je?" Da sauri Bilkisu ta ce, "Asibiti muka je tare da Umma fa." "Ke na tambaya?" Ganin Fatima ta yi shiru ya saka shi yin kwafa yana faɗin, "Ku jira na in je in dawo." Haka ya fita. "Me za mu ce Bilki? Kin san fa ba mu da shaida cewa asibiti muka je," cewar Fatima cike da fargaba. "Ke fa matsoraciya ce wallahi. Kawai ce masa za mu yi takardar maganin tana wajen Umma. Ta ce za ta kira Hafiz ta faɗa masa, ba shikenan ba?" A hankali ta gyaɗa kai alamar shikenan, amma zuciyarta bata wani yadda da hakan zai fitar da su wajen Ammar ba. A ɓangaren Ammar kuwa, bayan sun isa babban pharmacy ɗin, ya nufi wajen mutumin da ke zaune a wajen ya faɗa masa PT za a yi musu. Bayan ya biya kuɗin ya kira Zara. Jininta aka ɗiba sannan suka koma wajen zama don jin results. Tana kwance a jikin shi har results ya fito. A envelope aka saka masa. Karɓa yana kiran sunan Zara don ta fara bacci. Buɗe idanunta tayi tana ƙoƙarin magana, amma ta ji amai. Da sauri ta matsa daga jikin shi ta fara amai, wanda ruwa ne kawai a ciki dan ba abinci ta ci ba. Sannan aka fara jera mata sauran mutanen da ke wajen. Haƙuri Ammar ya ba su dan ta ɓata musu waje, amma suka ce ba komai, za a gyara. Riƙe ta yi suka fita. A back seat ya saka ta sannan ya rufe motar. Yana zagayawa ya zauna a driver seat. Result ɗin ya buɗe ya fara karantawa. Zara tana da ciki har tsawon wata ɗaya. Kalmar godiya ya furta ga Ubangiji sannan ya ce, "Allah ya baki lafiya." Kafin su isa gida amanta biyu, duk ta fara yin weak, jikinta har rawa yake, ga yunwa da take ji, amma kuma bata jin za ta iya cin komai. Bayan ya gyara mata jiki ta kwanta, ya je ya haɗo mata shayi mara madara. Da ƙyar Zara ta iya shan rabin kofin. A jikin gado ta jingina tana sauke numfashi a hankali. Sannu, ya faɗa yana kallon ta. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ciki ne ko?" Hannunta ya riƙo yana murzawa a hankali ya bata amsa da eh. Bata ce komai ba, ta rufe idanuwanta tana jin zuciyarta na bugawa da sauri. "Me kike son ki ci?" Kai ta girgiza masa alamar ba komai. "Kin san ba za ki zauna haka ba ko?" "Ba zan iya ci ba, amai zan yi," ta faɗa tana sauke numfashi. "Shikenan, ki ɗan huta." Da to ta amsa tana kwanciya. Bai daɗe da fita ba ta tashi ta nufi toilet ta fara amai. Ta shayin da ta sha sai da ta amayar da shi tas. Ƙarfin jikinta duk ya ƙare, ga ciwo da kanta ya fara yi. Ranar har 2 na dare ba su yi bacci ba, duk da ba a ɗakin ta yake ba. Amma ga mamakin ta shi da ya sanarwa Bilkisu ba ta da lafiya, ya ji ta ce ya je ya kwana da ita. Ita ma za ta kula da Fatima tunda ba ta da lafiya. Washe gari da safe crackers ya siyo mata don ya san zai taimaka mata wajen rage amai, saboda ba shi da skin ɗin Da zai dinga saka zuciyarta tana tashi. Pharmacy ya biya ya siyo Hartmann IV fluid saboda tana da buƙatar ruwa sosai. Kuma ya zo ya ce, "Bari na yi miki." Simon, ya zaki kuka? Daure zaki, ba zaki amai ba. Bata ce komai ba, buɗe mata ya bata hankali ta fara ci har ta cinye ɗaya. Sake buɗe mata wani, shi ma ta ci haka sai da ta ci huɗu. Ruwa ya bata ta sha, sannan ya ce, "Kina jin amai?" Kai ta gyaɗa alamar eh. Kafin ya kuma cewa wani abu, ta yi hanyar banɗaki. Iska ya fuzo yana jin tausayinta a zuciyar shi. Bayan ta fito, IV fluid da ya saka mata, tana kwanciya. Yana zaune yana monitoring ɗin ruwan. Bilkisu ta shigo, wai cutar ta kai haka ashe. Allah sarki, wallahi har ta rame, wai me yake damunta? Ta fada tana kallon shi. "She's pregnant," ya bata amsa, idanuwan shi akan Zara. Allah sarki, ashe laulayi ne, sannu Zara. Zara ba jin su take ba don bacci ya ɗauke ta. "Me zan dafa muku?" cewar Bilkisu tana kallon shi. "Anything," kai ta gyaɗa sannan ta fita. Da ɗakin ta wuce tana ɗaukar wayarta. Zara kuwa kafin yamma har zazzaɓi ya rufe ta sosai, take jin jiki. Kwananta 4 cikin wannan condition ɗin. Yawan aman ne kawai ya ragu, amma har yanzu bata dawo daidai ba. Kasancewar ta ɗau excuse a school ya saka abin ya ɗan yi mata sauƙi. Tana zaune a falon ta aka yi knocking ɗin ƙofar. "Shigo," ta faɗa a kasalance. Hafsat ce ta turo ƙofar tana shigowa, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ita ma Zara murmushi ta sakar mata tana faɗin, "Sannu da zuwa." Ƙarasa shigowa ta yi tana zama akan kujera. Ta ce, "Sannu, ya jiki?" Da lafiya lau, ta amsa cike da ƙarfin hali. Ta miƙe ta ce tana zuwa. Lemo da ruwa ta kawo mata. Hafsat na murmushi ta kalle ta ce, "Da kin bar shi ma, ke da ba lafiya." Sam ban sani ba wallahi, sai jiya Umar yake faɗa min. Zara bata ce komai ba sai murmushi da ta yi. Bilkisu ta shigo bakin ta ɗauke da sallama. Tana ajiye tire ɗin hannunta sannan ta gaida Hafsa, tana mai da dubanta kan Zara ta ce, "Ga abinci da kaka ta fice." Ikon Allah, ashe haka zama ya fara daɗi, cewar Hafsa tana kallon Zara. Ni dai kallon kawai kallon ta nake yi dan san zuciyata bata yadda da ita ba. Haka ne, amma ana iya canza, ki bata dama ki gani, cewar Hafsa. Haka Ammar ya ce, kuma action ɗin sun nuna kamar da gaske tana son a yi zaman lafiya. Amma ni dai har yanzu zuciyata tana rawa. Abincin da take kawo min ma kullum a leda nake juyewa na ba Rabi'u ya kai wa karnukan da ke gaban gidan nan. Gaskiya kam, amma da Umar ya ce ki tashi ki dawo can kusa da mu, ko dai kin ƙi amincewa kika yi? Eh, bana so a bani aikin kwashe kaya wallahi. Shine nace ita Bilkin ta koma, maybe kin yarda ta yi. Numfashi Hafsat ta sauke a hankali tana riƙo hannun Zara ta ce, "Ki bari ki haihu, bayan suna sai ki koma, yafi miki. Amma yanzu ki faɗa masa zaki koma idan kin haihu, kin ji ko?" A hankali ta da kai alamar to. Yau hankalinki ma sai yafi kwanciya, wanda gidanki ke kaɗai abinki, daga ke sai yaranki. Shikenan, to zan faɗa masa insha Allah. Yau hakan yayi. Ni bari na je na wuce, zan biya asibiti a yi min awo. To mu je na raka ki, cewa Zara tana ƙoƙarin tashi tsaye. A ai zaman ki salon mijinki ya gan mu ya ce ina bai matarsa wahala. Hafsat ta ƙarashe magana tana dariya. Ita ma Zara murmushi ta yi tana faɗin, "Ki gaida gida. Na gode." Da ba komai, ta amsa sannan ta fita. Zara kuma kamar yadda ta saba hakan ta kasance, abincin da Bilkisu ta zubo mata ta juye a leda sannan ta saka hijabi ta fito bayan ta tabbatar ba kowa a falon. Wajen Rabi'u ta nufa ta mika masa ba tare da ta ce komai ba, don already ya san me zai yi. Cikin gida ta koma ta wuce ɗakin da ta yi kwanciyar ta. Washe garin ranar still jikinta babu daɗi, kawai dai aman da sauƙi. Hakan nan dai ta shirya ta wuce makaranta don ba ta so a yi mata tazara sosai. A matuƙar gajiya ta dawo wajejen ƙarfe 2 na rana. A toilet ɗin da ke falon Bilkisu ta ga Fatima tana ta sheƙa amai kamar za ta amaye kayan cikinta. Jakar da ta ajiye ta ƙarasa, duk da ita ma Fatima tana buƙatar taimakon. "Lafiya dai Fatima?" Fatima bata iya amsa mata ba, sai amai kawai take yi. Tun abinci na fita har ya zama na sai ruwa ne yake fitowa. "Ba ni ruwa," cewar Fatima a wahale. Kicin Zara ta nufa tana ji kamar za ta faɗi. Ruwa ta a kofi tana faɗin, "Gashi." "What take you so long?" cewar Fatima da ƙarfi tana waftar kofin. Zara bata ce komai sai riƙe kanta da ta yi saboda jin yana sara. Fitowa daga toilet ɗin Fatima ta yi tana komawa kan kujera ta kwanta saboda rashin ƙwarin jiki. Zara bata ƙara ce mata komai ba ta wuce ɗakinta. Kwanciya kawai ta yi saboda sam bata jin daɗin jikinta. Bilki kuwa bayan ta dawo daga kiran ummanta daga Fatima kan kujera. "Lafiya dai?" ta faɗa tana taɓa jikinta. "I think it's better," ta faɗa wa mami. "Gaskiya wannan ƙaryar bata da amfani," Fatima ta faɗa tana kallon Bilkisu. "Shikenan, to tunda na baki shawara kin ƙi ji, wallahi dariya za a yi miki." Daga haka Bilki ta wuce ɗaki. Tana cikin cire jewelries ɗinta Fatima ta shigo tana goge hawayenta. Bata ce da ita ƙala ba, ta ɗauki kayanta sannan ta saka hijabi. "Wai daga tafiyar zaki?" cewar Bilkisu. "Ya fiye min, wataƙila addu'ar da mami za ta min komai ya daidaita." "Wallahi in dai addu'a zaki dinga yi, zaki daɗe buƙatar ki bata biya ba. Ga inda muka je sha yanzu magani yanzu, addu'a fa sai ki bi shekara kina yi bata amsu ba. Ban taɓa tunanin Kin kai nisan haka ba Bilkisu. Ni gaskiya ba ruwana da boka, kuma zuwan da na yi ina neman gafara wajen Allah. Wanda na yi ta addu'a, duk daren daɗewa addu'a ta za ta amsu kuma shikenan, amma aikin boka fa na ɗan lokaci ne kuma zai dawo daidai. Ba zan iya ba Bilkisu, ke ma ki daina biye wa Umma, ki taya ta da addu'a ita ma ta gane daidai. Ni wallahi na riga da na gane abin da nake wa Zara ne yake bibiya ta a gidan aure na. Kuma na ji daɗi da na gane da wuri. Baiwar Allah nan babu abin da ta mana, duk mun tsane ta. Ni dai na tafi. Taɓa baki Bilkisu tayi tana faɗin, ke dai kika sani. Ina dai fatan kar ki faɗa wa kowa abin da na faɗa miki. Fatima bata ce komai ba, ta ɗauki hijabinta ta fice. Aikin banza, ke ce a wahala ai. Cewar Bilkisu tana dariya. Dan yanzu kam ta san ta kusa samun Ammar a hannunta. Ita kuma shashashar Fatima da ta ƙi yadda aikin gama ya gama, ita ce za ta wahala kamar yadda malamin ya ce. Ni kuwa na ce Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Amin ya Allah. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 081 67 92 70 88. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.